To fa wata sabuwa yanzu yanzu wani matashi ɗan jihar Kano ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan irin matsalolin da suke faruwa na rashin tsaro. Inda gwamnan jihar Kano ya fito ƙuru-ƙuru ya ce lallai a jihar Kano babu barazana ta rashin tsaro. Sai dai irin waɗannan kalamai da gwamnan ya yi amfani da su lalle bai wa mutanen jihar Kano daɗi ba. Ganin cewa ko da wane lokaci 'yan bindiga suna kai hare-hare, suna sace mutane domin a ba su kuɗin fansa. Domin ko jiya shugaban 'yan bindiga na jihar Kano ya saki wani faifan bidiyo inda ya kama wasu mutum uku suna kan tafiya a hanyar su, inda ya tare su cikin mota ya garkuwa da su. Wanda kuma aka ga wannan faifan bidiyo shugaban 'yan bindiga yana da dukan su, inda yake buƙatar lallai sai an ba shi miliyoyin naira domin ya saki waɗannan mutane. Inda kuma ya ɗauki alƙawari idan fa har ba a ba da wannan kuɗi ba, to waɗannan mutane zai ci gaba da riƙe su, kwata-kwata fa ba zai taɓa sakin su ba. Wannan faifan bidiyo lallai ya tada hankalin mutane matuƙa. Shi da gwamna ya fito ya ce lallai ba a fama da matsala na rashin tsaro a jihar Kano. To kuma sai ga wancan faifan bidiyon ya ɓulla inda aka ga ana ta dukan mutane. Ko da wane lokaci su dai waɗannan shugabannin za ka ga suna damuwa da 'ya'yansu ne da matansu kawai da na kusa da su. Amma duk wanda yake nesa da su kawai kwata-kwata babu ruwansu da shi. Amfanin da zai iya musu shine kawai lokacin zaɓe in ya yi ya zo ya kada musu ƙuri'a. Da zaran kuma wannan lokacin ya wuce, to an riga an juya maka baya. Su abin da 'yan siyasan nan suka fi ganewa kenan. Ga shi dai za ka ga duk shekara ana ware biliyoyin kuɗi domin a rarraba ma jihohi domin a samu a yaƙi 'yan bindigan nan da shi. To amma kuma waɗannan kuɗaɗe sai ka rasa inda ake kai shi. To shi yasa da dama mutane suke fitowa suke zargi cewar lalle wannan matsala na rashin tsaro lalle yanzu ta koma harkar kasuwanci ne. Ga shi dai a zahiri za ka ga kullum jama'a suna fitowa suna kokantawa a kafafen sada zumunta, a gidan rediyo, a gidajen jaridu, a gidajen talabijin, sannan haka a cikin unguwanni. Dai in an je koko a masallatai za ka ji ana kokanta irin waɗannan matsaloli. To amma kuma sai ka rasa ina ake kai waɗancan kuɗi da ake cewa ana sayan makamai da su domin a yaƙi 'yan bindigan nan. Domin dai kowa yau ya ga irin wani faifan bidiyo da ya fito jiya wanda kuma ya karaɗe shafukan sada zumunta daga jiya zuwa yau, inda waɗannan mahara suka je kasuwar daji ta jihar Neja, inda suka mutane suka yi musu kisan gilla, inda kuna gani yadda aka dinga kama mutane ana ɗora hannunsu ta baya ana musu yankan rago. Abin da zai baka haushi shine ko da wane lokaci su waɗannan mahara idan sun kawo hari, maimakon jama'a su ma su tashi su kai musu hari, to amma menene, wai sai ka ga kawai jama'a sun kwakwanta sun ƙyale waɗannan mutane, inda wai kana ji kana gani da ƙarfinka da lafiyanka wai ka tsaya wani ɗan iska ya kama ka wai har ya ɗaure hannunka ta baya, sannan kuma a ƙarshe maka yankan rago. Wanda ya kamata duk lokacin da waɗannan mutane suka kawo hari, to kuma ku kai musu hari. Ko da sun fi ƙarfinku, to a fafata. Idan sun zo da bindiga aƙalla sun kashe mutum 100 a cikinku, to ko da mutum biyu ne a ce kuma kun kashe, an tabbatar dai kun yi bakin ƙoƙarinku. Amma abin da zai baka haushi, 'yan bindigan nan sai su kai hari su 1000, amma da matuƙar wahala kaji an ce an kama mutum biyar daga cikin waɗannan mutane an kashe. Saboda mutane yadda suke jin tsoron waɗannan 'yan bindigan, to ba su jin tsoron Allah haka. Saboda kowane kake ganin shi mutum lallai gurin da yake shine rayu, baya son ya mutu ya bar wannan duniya. Su kuma waɗannan 'yan bindigan cewar kowa ya riga ya san mugaye ne, su kuma Allah Allah suke su samu dama su kama mutum su kashe shi haka kawai saboda tsabar zalunci. Abin da zai baka haushi, shi ɗan Najeriya kullum in ya samu dama ba wai yana amfani da wannan damar ba ne domin ya taimaki ɗan uwansa. A'a, kullum gurin da yake shine ya samu dama ne ya cutar da ɗan uwansa. Domin yanzu waɗannan ɓarayi da suka zo suka yi wannan aika-aika, dukkaninsu idan da za ka kama su ka ce shin laifin menene aka yi musu suka zo suka kama waɗannan mutane suka kashe su, za ka ga babu wani hujja ko dalili. A'a, kawai wai dan sun samu dama ne kawai, suna da bindiga su kuma waɗancan ba su da bindiga. Dalilin da yasa kenan suka zo suka yi waɗannan aika-aika. Wanda su kansu wanda suka zo suka yi aika-aika nan, ka kaddara yadda suka zo suka kama mutanen da suke kashewa, su ma fa yanzu da za su koma gida su ga an kama iyalansu ana kashewa, su ma fa ba daɗi za su ji ba. To amma kuma ka duba ka gani yadda suka zo suka kama mutanenmu suna kashewa haka kurin babu gaira babu dalili. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi share ɗin bidiyon nan, kai liking.
Muna godiya sosai, ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, ka gaza. Abba, ba za ka iya ba. Abba, kujerar gwamnan jihar Kano ta yi maka nauyi, ta fi ƙarfinka. Abba Kabir Yusuf, ko kansila, matsayin kansila baka cancance shi ba, baka dace da shi ba Abba. Kamata wannan kujerar gwamna, Abba, idan da ka san abin da kake yi, ka sauka ka ajiye wannan kujerar ka kama gabanka. Domin gazawarka da lusarancinka akan wannan kujera ya bayyana ƙarara, ya fito muraran, ba za ka iya ba. Yanzu mai girma gwamna, ana cikin wannan halin, ana ɗibar 'ya'yan mutane, ana sace mutane. Wannan al'amarin da muke ji a nesa da Kano yau ya dawo mana. Mai girma gwamna, amma ka buɗe bakinka kana matsayin gwamna a jihar Kano, ka ce baka san ana yi ba, ka ce babu wani barazana na rashin tsaro da ke tunkaro jihar Kano. Anya ka cancanta ka zama gwamnan mutane? Anya ka cancanta ka shugabanci al'umma? Anya ka cancanta ka zama jagoran mutane kuwa? Ya kamata ka sani mutanen jihar Kano ba dabbobi ba ne ba, da haka ba dabbobi kake shugabanta ba gwamna. Mutane ne waɗanda uwa da uba suka haifa, kamar yadda uwa da uba suka haife ka gwamna. Ya kamata ka ji tsoron Allah. Yanzu ga ka a cikin wannan hoton, mai girma gwamna. Har da kai a cikin wannan hoton da aka je aka karɓi waɗannan mahaukatan kuɗaɗen wajen shugaban ƙasar Najeriya domin ku je ku inganta tsaron jihohinku. Mai girma gwamna, kada ka manta mutanen jihar Kano tare da kai a cikin jihar Kano, da iyayenka da 'yan uwanka da abokananka da duk wanda yake so yana jihar Kano, muka fuskanci matsalar Boko Haram a jihar Kano. Zamanin mai gidan Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin da barin Kano aka ba ɗau mataki ba, da yau baka zama gwamnan jihar Kano ba. Kuma kullum muna ƙara tuna maka cewa ka kalli jihohin Katsina, Zamfara, Borno su zama misali a wajenka. Ga gwamnan Katsina nan, ga gwamnan jihar Zamfara nan, ga na Maiduguri nan, kullum a firgice suke saboda matsalar rashin tsaro da ta sha musu kai. Amma gwamna, ka kalli mutanen jihar Kano, ka gaya mana cewa babu matsalar rashin tsaro da ke tunkaro jihar Kano, bayan duk garin nan babu wanda bai san abin da ake ciki ba. Ba boyayyen al'amari ba ne ba. Maimakon a maganar da muke sauraron da fito daga bakinka shine na haƙurƙurtar da kwantar da hankalin al'ummar jihar Kano kan cewa kuna da tsare-tsaren ɗaukar mataki a kai. Abin da ya kamata a ji daga bakinka kenan. Amma ka fito kama janye zancen, ka kushe shi cewa a ba ma wani matsalar rashin tsaro. Anya gwamna, ka san me kake yi kuwa? Anya gwamna, ka san abin da yake faɗa kuwa? Anya ba daga bacci ka tashi ba kake zuzzugo mana waɗannan maganganun na shirme ba ko? Anya gwamna, ka sauka ka bar kujerar, ba za ka iya ba.